A masu bibiyan shafin Albarka Radio a daidai wannan lokaci, kai tsaye daga masallacin Idi na Gens Village, inda Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ke jagorantar sallar Idi, inda idan mai sauraro na sane, kun ji labarin rasuwan shi wannan babban malami, musamman a nan jihar Bauchi da ma ƙasanmu Najeriya baki ɗaya, wadda a daren wannan rana na Juma'a Allah ya karɓi rayuwar wannan malami, Imam Idris, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, cincirindon al'umma musulmi a sassa daban-daban suka samu halartar wannan wuri. Kamar yadda kuke gani, dubban musulmai ne daga sassa daban-daban suka taho don halartar jana'izar wannan malami. Kamar yadda kuke gani dai, kai tsaye daga masallacin Idi na Gens Village, da shi wannan malami yake jagorantar sallan Idi a kowane shekara. Kamar yadda kuke gani dai, muke nuna muku, tuni al'umma suka rigaya suka fara hallara a wannan masallaci na Idi, wadda tuni gawarsa ta riga ta samu isowa, sai dai ana jiran lokaci ne kawai don gabatar da wannan jana'iza. Kamar yadda kuke gani dai, a can gaba za ku ga alamar wata Kamar yadda kuke gani dai, tuni ga al'ummar musulmi, ga can motar da aka riga aka kawo shi Dr. Idris Abdulaziz, wadda kamar yadda muka shaida muku, ana jiran lokaci ne kawai don gudanar da jana'izar tasa. Tuni al'ummar musulmi maza da mata suka riga suka hallara a wannan guri. Kamar yadda kuke gani a wancan gefe, za ku gani mata ne su ma, wadda ba a basu a baya ba wajen shaidawa, su ma sun halarci wannan jana'iza da ake ƙoƙarin gabatarwa a yau na Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kamar yadda dai sanarwa ta riga ta gabata, za a gudanar da wannan jana'izar ne da misalin ƙarfe 10 daidai, wadda a daidai wannan lokaci saura awa 1 da minti 12 ya rage don a riga a gabatar da wannan jana'iza, wadda tuni an riga an hallara a wannan guri. Kawai ana jiran lokaci ne a ce gawan malam ta riga ta iso, wato an riga an iso da gawan malam a wannan fili. Kamar yadda idonku yake gane muku, dubban al'umma musulmi kenan wadda suka riga suka samu halatta a jana'izan Imam Dr. Idris Abdulaziz. A bari mu matsa gaba don kawo muku yadda za ku kalla motar da aka riga aka kawo gawan malam. Kamar yadda kuke hangowa daga duk inda kuke, masu bibiyan shafin Albarka Radio FM Bauchi a Facebook, da mu ci gaba da kawo muku abubuwan da yake wakana, musamman a jana'izar shi Imam Dr. Idris Abdulaziz. Kamar yadda muka riga muka shaida muku, tuni ga malam ta riga ta iso. Kamar yadda kuke hango Mota a can gaba, a motan da aka ɗauko malam kenan, yayin da ake jiran lokaci don gudanar da jana'izar malam. Malam, lafiya lau, ya haƙuri? Allah ya gafarta wa malam. Kamar yadda kuke hangowa a duk inda kuke bibiyan wannan Albarka Rediyo, waccan farar mota da kuke gani ita ne motan da aka riga aka kawo malam a ciki, wadda ake jiran lokaci ya yi don gudanar da wato jana'izar malam kamar yadda addinin Musulunci ya riga ya tanadar. Kamar yadda kuke gani dai, al'ummar musulmai ne maza da mata suka riga suka hallara a wannan masallaci, inda malam kowane shekara, musamman a lokuta na azumi, malam yake gabatar da sallan idi, wato a masallacin idi na Games Village da ke nan Bauchi. Kamar yadda idonku yake gane muku a can, har da mata su ma sun riga sun samu halarta, inda suke ci gaba da jira wadda idan lokaci ya yi don a gudanar da jana'izar malam kamar yadda koyarwar addinin Islama ya tanadar. Sai dai yayin kawo muku wannan Kamar yadda masu bibiyan mu kuke kallo a daidai wannan lokaci, kai tsaye daga filin Idi na Games Village, inda a nan cikin a wannan lokaci al'ummar musulmai ne daga sassa daban-daban musulmai ne daga sassa daban-daban suka rigaya suka iso don gabatar da wannan sallah ta jana'izan babban malamin nan, Imam Dr. Idris Abdulaziz, wadda a daren wannan rana na Juma'a Allah ya karɓi rayuwarsa kamar yadda kuke kallo. Har yanzu dai ana ci gaba da zuwa wannan masallaci kamar yadda kuke gani. Mata ma dai sun rigaya sun hallara don su masu halarci wannan jana'iza na rasuwan Dr. Imam Idris Abdulaziz. Me?
Ka kira ni?
Ban kira ka ba.
Tuni dai kamar yadda kuka riga kuka sani, gawan malam ya riga ya iso, sai dai kawai ana jiran lokaci ne don gabatar da wannan sallan jana'iza.
Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta shi a kan kowane.
Kai tsaye daga masallacin Idi na Guest Village, inda ake ci gaba ake jiran lokaci kamar yadda aka riga aka ayyana. Ana jiran lokaci don gabatar da jana'izar malam, wadda tuni gawar malam kan ta riga ya ta iso wannan fili na Idi da ke Guest Village, inda yake jagorantar sallar Idi kowace shekara. Ku ci gaba da bibiyan shafin Albarka Radio FM Bauchi a shafinmu na Facebook don ganin yadda sallar jana'izar zai kasance.
Wasiyar da malam ya bari shine baya so bayan ya bar duniya a yi zaman makoki. Wato abin nufi daga nan, idan an yi sallar janaza an raka shi makabarta, daga gurin ana so kowa ya wuce koma gida. Babu wani zaman da za a yi a gidansa ko a masallaci. Babban abin da yake buƙata daga wajen al'umma shine a yi masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa wannan jinya da ya yi, Allah ya sa ya zama kafara ne gare shi, iyalansa kuma da mu baki ɗaya. Allah ya ƙara ba mu haƙuri da juriya wajen wannan babban rashi da muka yi. Abu na biyu, ɗaukan hoto da ake yi, sawa'an a nan ko kuma a makabarta, da kuma bidiyo da ake yi ko wajen sanya shi a kabari ko wajen fito da shi, wannan shi ma mun hana. Duk wanda aka same shi da irin wannan ana iya seizing wayarsa. Saboda haka dan Allah a kiyaye, babu ɗaukan hoto, babu bidiyo wajen raka shi ko wajen fito da shi. Duka waɗannan mun hana waɗannan, saboda malam yana daga cikin wasiyoyi da duka ya bari. Bayan nan kuma, kamar yadda addinin Musulunci ya koyar da mu, shine wato babban wasiya da malam ya bari wanda na manta ta ƙarshe, shine ya yi wasiya da alkitabu was sunna, wato riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malam akai rayuwarsa ta tafi. Duk da ɗan adam ba a rasa shi da kurakurai, domin shi ma ɗan adam ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Saboda haka yanzu abin da ya kamata mu kuma da ma yi wa malam shine addu'o'i, koke-koke, wannan babu abin da zai kara masa.
Kamar yadda masu bibiyan mu a shafin Facebook na Albarka Radio, Kamar yadda kuke ji dai, wasiyoyin da malam ya bari kenan ake karantawa, wadda ake karantawa waɗanda suka halarci Wannan jana'iza domin su kiyaye.
Abu Salama. gidan Abu Salama. Mala'iku cewa Saboda haka mu kasance masu bin wasiya.
Har yanzu dai ana jiran cikan lokaci don gabatar da wannan jana'iza ta malam.
Malam kuma wannan shine karantarwarsa. Allah ya gafarta masa, Allah ya yi masa rahama. Wanda kuma insha Allah wannan magana za mu ƙara yi ne ta da saboda ta zama sako ne ga duk wani, kar wani ya zo ya saba wannan sako da muka isar, musamman batun ɗaukan hotunan nan. Muna ƙara jaddadawa da batun ɗaukan bidiyo, wannan ba koyarwan littafin Alkur'ani da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya gafarta wa malam.
Tsaya a hira da ni ne.
Har yanzu dai ana ci gaba da jiran lokaci. Yanzu dai a iya cewa saura minti 50. Idan minti 50 ya yi, kamar yadda sanarwa ta riga ta fito, an ba da sanarwar cewa za a yi jana'izar malam da misalin ƙarfe 10 daidai. Tuni dai gawan malam ta riga ta samu isowa tun wajajen ƙarfe 9, ta riga da ta samu isowa wato filin idi na Games Village da ke nan birnin Bauchin Yakubu, inda malam kowane shekara, musamman a lokutan sallan idi, yake jagorantar sallar idi.
Mutuwa ta shiga tsakanin shi, ko kana so ka sake samun shi tsakanin da wanda suke gari kafin su mutu ya yi maka. Kada ka shiga cikin wani mai rai wannan shi Allah zai ba muna roƙon Allah ya yi. Muna roƙon kowa da kowa ya Allah ya ba mu so a yi wani abu da zai sa duk wanda ya
Ƙarfe 10 dai aka ba da sanarwa ta jana'izar Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Barkan. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, a masallacin idin dai tana ci gaba da cika, inda kamar yadda aka riga aka baku sanarwa, za a tsaida, wato da a gabatar da jana'izar Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da misalin ƙarfe 10 daidai. Alhamdulillah, da misalin ƙarfe 10 daidai. So tuni dai maluma addini, musamman daga nan jihar Bauchi, suka riga suka iso da sauran 'yan uwa musulmai don halartar jana'izar Imam Dr. Idris Abdulaziz.
A nan Bauchi, wadda kamar yadda dai kuka sani, a daren wannan rana ta Juma'a Allah ya karɓi rayuwar malam. Kamar yadda kuke gani, tuni maza da mata suka samu halarta, ko kuma a ce suke kan halarta zuwa wannan sallar jana'iza.
Samu ƙarfin kwamiti ba. To ƙarshe
A masu bibiyan shafin Albarka Rediyo, a kai tsaye daga filin Idi na Gens Village da Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ke jagorantar sallan Idi a kowane shekara, inda kamar yadda kuke gani
al'amuran iyalansa, a ji tsoron Allah, al'amuran iyalansa.
kamar yadda kuke gani,
Muna ganin misalai
dubunnan al'ummar musulmi daga sassa daban-daban suka rigaya suka iso wannan wuri, inda ake jiran lokaci kamar yadda aka riga aka ayyana, da misalin ƙarfe 10 za a tsaye da sallan jana'izar malam, wanda tuni tun misalin ƙarfe 9 gawan malam ta rigaya ta iso. An kawo gawan malam, inda ake jiran lokaci ne don tsaye da wannan sallah na jana'izar Imam Dr. Idris Abdulaziz.
Kamar yadda yan uwa ke ta jan hankali game da abin da ya shafi ladubba na janaza.
Bari sha mai kyau.
Za mu danka kuma zuwa ga mutane game da abin da ya shafi tsarin janaza, musamman mata masu kafafen yaɗa zamani, girman abin da aka fara kiran mutane kada a yi da cikin wasa gawar malam. Ya ji abu da yake daidai malam Ahmad Tijjani sai ya miƙa magana zuwa ga Malam Dawud.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, assalamu alaikum. Wato
Labarin aiki aka masa na
Assalamu alaikum jama'a. Muna wa 'yan uwa musulmi fatan Allah ya ba mu haƙuri, kuma Allah ya ji da rahama, Allah ya sa ya huta. Abin da bari kuma Allah masa albarka. Ina ganin mu dai saurara mutane su samu natsuwa. Kada mu kawo wani abu cewa mu ta bari kamar wa'azin mako ko abin nan haka. A dai samu natsuwa, a natsu, a zo lokacin sallah ya yi, a tashi a yi masa sallah din, a yi masa addu'o'i.
Ba hoto ba ne.
A kai shi Gidajen gidanmu na gaskiya.
Ba hoto ba ne.
Shek Professor Malam Shehu ya ji jawo hankula da dukkan abin da ya kamata. Allah ya ba mu ikon riƙe abubuwan da muka ji daga malam da aiwatarwa. Duk abin da a faɗa dai bai wuce haka nan ba. A tun jiya dai da dare mu yi magana, babban muhimmi mu dai abin da tun muka ji ne, idan ɗan uwan mu ya rasu muka da muhimmanci wajen yin basussukan da ake bin sa. Ba mu kare wannan abin, shi ne abu na farko da muke fara yi. Kuma tun jiya na ji labarin cewa na bincika su Malam Ahmad suna wajen, su Professor Malam Dina suna wajen, ana ta ƙoƙarin biyan bashin da kuma ta muna fatan Allah ya sa an gama da wannan, wanda wannan kuɗi ne zuwa a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ba mutum bashi da farko annabi kan dakata ne ma sai an gama biyan bashi. To wannan shine da muhimmanci. Sannan mu natsu, sunna da ma da ya karantar.
Ba hoto ba ne.
Da tsarin Taron mu da Ahlus sunna ne, ko da wani ya zo wajen nan, to dai mu ke jagoranta lamarin, ya kamata mu kula da tsari na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen jana'izar tashi, ba tare da kawo wani abu na emotion ko wani abu.
Ba hoto ba ne.
Biyu saman wancan idan garo da yake ciki.
Ana jiran za a iya cewa al'ummar jihar Bauchi da duniya baki ɗaya sun yi rashin wannan babban malamin sunna, Malam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda ya sadaukar da rayuwarsa kusan gaba ɗaya wajen karantar da addinin Musulunci a wannan birni na Bauchi da ma Najeriya baki ɗaya. Ya samu shaida daga mutane da dama, kamar yadda hamshakan 'yan siyasa irin su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar suka miƙa ta'aziyar su, da sauran attajirai da sauran manya-manyan malamai a Najeriya da wajen Najeriya suke jimami da alhini na rashin wannan malami. A lallai rashin sa ya bar babban gibi da zai wahala cikewa, kasancewar mutum ne mai tsantseni wajen sai da gaskiya da kuma faɗin ta komi ɗacinta, kuma wadda abin duniya bai dame shi ba. Wannan shaida ce da kowa da kowa, ko kana tare da Malam Idris ko baka tare da shi, wannan ya shaida. Yanzu haka manya-manyan malamai na ɓangarori daban-daban a jihar Bauchi sun riga da sun iso wannan waje, kamar a ɓangaren Izala Salama 1 da Salama 2 da sauran ƙungiyoyi na addini, wanda dukkan ajiye waɗannan bambance-bambance. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci da ke kallon shafin Albarka Radio Bauchi, yanzu haka ana jiran cikan lokaci kamar yadda aka sanya ƙarfe 10 za a gudanar da wannan jana'iza. Kamar yadda kuke kallo, mutane ne ke dafifi daga ta ko ta ina a cikin birnin Bauchi. Kusan za a iya cewa ba masaka tsinke yadda jama'a ke zuwa wannan fili na wasanni na Games Village da ke birnin Bauchi domin gudanar da jana'izar wannan babban malami a Dr. Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya rasuwa wa malam a daren jiya bayan dawowa daga jinya daga ƙasar Indiya. Ko ba komai, kowa ya shaida irin ƙauna, kowa yana ganin irin ƙauna da yadda mutane ke dafifi. A titin da yanzu ta fito ta tsohuwar Musaba Jahun zuwa lokacin na babu a wannan fili. Hakanan titin da ta fito ta Murtala Muhammad ta shigo Games Village, ba a magana ta ko ta ina. Yanzu haka jama'a suna dafifi zuwa wannan waje. Lallai ƙoƙarin isowa domin tabbatar da cewa an yi jana'izar. Mutane sun cika Sabuwa, sun cika sosai, ba a cewa komai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah gafarta wa Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Yanzu haka manya-manyan malamai a cikin birnin Bauchi sun riga da sun iso wannan waje, kamar shugaban JIBWIS na Gwallaga, Sheikh Zubair Abubakar Madaki, da sauran manya-manyan malamai. Yanzu haka sun riga sun iso wannan waje. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah ya gafarta wa malam. Ko ba komai za a iya cewa yanzu haka Mutane suna ta dafifi daga ta ko ta ina ana shigowa domin gudanar da wannan ibada ta sallar jana'iza. Masu kallon shafin Albarka Rediyo, za a iya cewa lokaci
Ba 'yan jarida ba ne sauran ba.
Cewar
'Yan midiya.
Akwai 'yan midiya da suke zuwa. Akwai 'yan midiya da suke
Hankali ba. Hankali ba.
Wuri
Eh, na to ga mu nan dai. Ya mu je.
Kana fito daga wani ya ɗauka wallahi da an ce kowa ya fito.
Aka masa wani kuma.
Kuji.
To, gaskiya na ce
An tsaye da sahu wanda
Wannan magana abu ya samun kwanciyar hankalin ka kenan.
Wanda maza da mata.
To shi kenan, bari mu ga wani.
To Allah Ubangiji ya ji kan malam.
Wannan fa nake malam daga Albarka ka canwa musu.
Kai, kai.
Kar ku yi turo mutum fa. Ha.
An tsaya sahu za a fara sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, saboda dafifin da ake ta yi ya kai ma mutane da yara da mata da kowane irin nau'i na al'umma suna ta hawa katanga suna durowa domin samun kansu a wannan fili, duk da cewa filin ya kasa sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ana ta shirya sahu na manya-manyan malamai kamar irin su Sheikh Dr. Adamu Bardisina da sauran manya-manyan malamai a cikin birnin Bauchi da suka riga suka iso, irin su Sheikh Malam Mai Tauhid da Sheikh Shira, duka su riga da sun iso wannan waje domin gudanar da jana'izar malam. Ana jiran lokaci ne kawai ya cika domin a fidda gawar malam domin sallatar ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma duk abin da ido zai iya kallo shine daga titin Murtala Muhammad zuwa Benz Village, sai dai kawai ka iya kallo abin da ka gani, domin jama'a maza da mata ke ta dafifi haka daga nan titin wajen Jahun da Federal Low Cost ba masaka tsinke haka ga Benz Village na ta ƙoƙarin shigowa wannan fili da za a iya cewar lokaci kawai ake jira saura kankani a sallaci gawar malam. Allah ji kansa. Akwai manya-manyan hamshakan 'yan siyasa a jihar Bauchi, akwai irin su Sanata Shehu Buba mai wakiltar mazaɓar Bauchi ta Kudu, akwai Air Marshal Sadiq Baba Abubakar da shugaban karamar hukumar Bauchi Abubakar Baba Maja Abubakar, da irin su AKY Maka mai wakiltar mazaɓar Kirfi Alƙaleri a majalisar wakilai ta tarayya. Akwai Sheikh Ahmad Tijjani Buruntun wanda yana da masallaci a kusa da wannan waje. Akwai Sheikh Shira da sauran manya-manyan malamai irin su Adamu Wardisina da suka rigaya suka iso wannan waje. Yanzu haka ana ta ƙoƙarin daidaita sahu a gaba gaba gaba, wanda lokaci kawai ake jira domin gudanar da wannan sallah. Manya-manyan malamai da 'yan siyasa da sauran al'ummar gari da fatan da wannan fili domin gudanar da wannan sallah. Na Sheikh Idris Abdulaziz. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da wannan jana'iza. Allah ya kyautata tamu makwanci. Allah ya ji kansa, ya masa, Allah ya kyautata mu makwanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan na cikin mota ne already. Ga wannan cikin mota already.
Duk iya gani da kallo da mutum zai yi, sai dai kawai ya kalli iya abin da ya gano na al'ummar da ke dafifi shigowa wannan fili. Masu kallon mu a shafin mu na Albarka Radio a dandalin Facebook, kamar yadda kuke kallo da saurare, za ku tabbatar da cewa jama'a ne ta ko ina ake dafifi ake zuwa, kuma cikin nuna alhini na rashin wannan babban malami, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kamar yadda muka shaida muku, manya-manyan malamai sun riga sun iso da manya-manyan 'yan siyasa na jihar Bauchi, kamar sanatan Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba Umar, mai wakiltar mazaɓar Bauchi ta Kudu, da kuma Air Marshal Sadiq Baba Abubakar, wanda ya takara wa jam'iyyar APC a zaɓen 2023 a matakin gwamna a jihar Bauchi, da irin su AKY Makama, mai wakiltar mazaɓar Alkaleri Kirfi a majalisar ta tarayya, Sheikh Zubair Abubakar Madaki, Maradan Mai Yusuf Ahmad Guruntum, duka sun riga sun shigo wannan waje domin jiran lokaci don gudanar da wannan ibada ta jana'izar Sheikh Dr. Idris Abdulaziz. Abinda Ahmad jama'a ce, to sai dai iya abin da aka gani, domin har a idar da wannan jana'iza ba na tsammanin kwatan mutanen da suka zo wannan sallar jana'iza za su iya shigowa wannan fili, saboda kasawar sa domin yanzu haka katangar makarantar da ke gefen wannan fili, a matasa da mata da sauran jama'a ne ke ta dafifi domin shigowa wannan fili, inda za a iya cewa wannan waje ya cika makil ta yadda jama'a ko kwatan kwatan abin da suka zo wannan jana'izar ba za su samu shigowa wannan waje ba, sai dai su tsaya kila daga inda suke, domin daga Federal Low-Cost amma bar biyowa titi saboda cikan da aka yi ana shigowa hanyar ne ta ko ta ina, kawai ana hawa katanga ce ana jira wannan waje. Daga titin Murtala Muhammad da ke cikin garin Bauchi, yanzu haka dafifin jama'a ne har zuwa mashigar cikin dandalin wasanni na wannan waje ba.
Abin wannan dina ga marfinsa can, ga wannan a saman. Ai bare yi yanzu.
Ka gane? Yi magana wa wani a ƙasa, sai ka ɗan tsuguna a baka Sai ka ɗan tura, a'a, banda wayan nan goga.
Akwai yaro ɗan ƙarami.
Ka ɗan tura wani ya caɓe maka sai a wurgo ma. Wannan wayan na da hatsari.
Abokina. Abokina. Kai, ana zuwa haka ga wani abu.
Ku ɗan gyara da Allah, sai ɗan tura wannan abu yanzu. Wani ya tana
Eh, ga agaji yana zuwa.
Kai hankali. Gashi nan, kai hankali.
Na gode. An ɗauko mai muhimmancin.
Ba su guri kaɗan, ya haƙuri, ya ɗan matsa kaɗan, ya haƙuri.
Eh.
Dan matsa kaɗan, dan Allah, ya haƙuri, dan ba su guri kaɗan, ya haƙuri. Allah ku ɗan matsa, ya haƙuri. Da Allah ku ɗan ya haƙuri, da Allah. Ya haƙuri.
Menene? Ba hoto ai. Ba hoto, ba hoto ba ne. Ba hoto. Ka duba live nake, ba hoto. Ba hoto.
Live ne. Live ne, ba hoto ba ne.
Wannan yana ba shi oda mu sauka ƙasa forward. Ba hoto.
Ina kale ka.
Awar da yake riƙe da ita da kuma manya-manyan malamai irin su Sheikh Dr. Adam Umar Disina da yanzu suke gaba-gaba,
Da su Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum.
Akwai
Da muna dawo yanzu.
Masu kallonmu da saurare a shafinmu na Facebook na Albarka Radio, yanzu haka an fara gudanar da wannan sallah ta jana'izar. Ku juya mana. Wani da Allah su lambar jinsa limamin. Malam Ya'u. Mako na?
Abokin Allah ka yi mana baka san.
Yanzu haka na dab da gudanar da wannan sallah ta jana'iza, inda Malam Ya'u, na'ibin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, zai jagoranci sallar jana'izar. Yanzu haka yana ɗan nasihohi da jan hankali kafin domin fara gudanar da wannan sallah ta jana'iza. Ba fara ba. Yanzu haka yana kan jan hankali, yana nasiha ga jama'a, Malam Ya'u, a gabanin fara wannan sallar jana'iza ta Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka da muke dab da gudanar da wannan sallah ta jana'iza, duk hanyoyin da ɗazu muke ta lissafowa cewa ana ta an fara gudanar da wannan sallah ta jana'iza. Allahu akbar.
Malam da ku yi hankali ba.
Ka duba titin nan.
Dole nan da ku.
A motan ba za ta samu ta wuce wajen ba. Kuma abin da zai baka mamaki.
Kai jama'a, ni dai tun da Allah ya tsakani da Allah ban taɓa ganin irin wannan ba da ido na, sai dai a waya.
Waɗanda ba su samu
Gaskiya kenan. Malam, sama da kilomita 2 fa ko 1.5 jama'a ne kawai. Allah ya gafarta wa malam.
To ai mutanen ne ko ba za su taɓa bari ba.
A haka ba wanda za su tafi daga
Ka'idar gawar al'umma daga sassan wurare daban-daban sun
Ni jinkirtawa ma na ɗan jinkirta ɗan kai. Ka gane lissafin kai shi ma a jinkirta, ka gane.
Wallahi in bai bar nan ba da yawa ba za su kai shi makabartan ba. Za a yi asara da yawa yanzu in aka kammala. Kaga da yawa da yawa mutane
Wannan mota ai mutane wasu daga ta.
Ka dai duba da security da ya gani da komai, amma ga
Daga da ai wani
To police me dai yana?
Police ga dama ba wanda zai yana ai. To ai wurin ba hanya, ai a hankali ana ta tafiya. Ka duba fa cikin na hanyar da za
Wancan ko motar shi.
Wannan zai samu
Hanyar nan bai dai kuwa bai buɗe yanzu ba.
Allah ta sake da mutum.
Ba za ta fita bai dai siya guri. Saboda can ma ba mutane. Yawa ya fi sauƙi. Amma nan kan
Eh, ai na sake amma ban jona ba. Yanzu kan sai na gangara gidan nan na nemo.
Alhassan. Alhaji za ku je Eh mana.
Magabata? Eh to ban sani ba dai sofa. Eh? Ban dai sani ba dai tukun.
Ta ina za ka bi ka nema?
A yanzu dai.
Yaron ƙauren nan.
Ina son je ta bayan gidansa da ne dole sai ka hakura ba.
Wallahi ka hakura.
Kai, za ku haura ku An shi ne bayan nan ba mutum kaga wani shi da daga biyar da suka yi.
Wallahi.
Ko kwatan wannan ka samu ya shi ke da
Allah. Gaskiya. A'a sai.
Ni ma bai dan samu a cikin ya kamata mu shiga. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa.
Amin. Amin. Ga sori. Ya haƙuri. Ya haƙuri da Allah. Ina son ga fitan gawan ta fito ta haka.
Can ta yayi
fita ba. Ina haka can?
Ai nan kayan sun zo amma dai gwara sai saboda mutane suna tafiya ne. Ai sun dai gwara can ne ma ya kamata.
Wannan normal sadi.
Ai ya kira su Balalau ya ce su wanda gaske na haɗa kai.
Ai ka gane akwai
Sai ran da Balalau ya mutu tukunna da haɗa kai. Sai ran da ya mutu.
Na farko ka ga bara a wajen 'yan siyasa. Kuskure ne.
Ai abin da ya kifar da malaman bara a wajen 'yan siyasa. Abin da yanzu suka karya su kenan, kafa su 'yan siyasa sun karya malaman Bauchi kai Najeriya.
Ka ga wannan sharuɗan shi duk ke malam ya gina.
Ai shi ne ai.
Ka gane yanzu shi dai ya aiki wannan
'Yan siyasa su suka karya malamai. Kafa suka karya su.
Da noma ya riƙe kansa har ya kai wa haka. Ɗan siyasa ka zo ka kira shi ka ce wai za ka masa kyautan kuɗi, ya ce a yanzu me ya haɗa shi da tsohon alaran man?
Wallahi jiya muna kofan gidansa 12:30, na ranka in kaga mata da maza yadda suke fitowa ma cikin dare. Za ka ma da daddare za a yi sallan mala. Wallahi mata da maza jiya ƙarfe 12.
Duk da wani sallah a nan bana bana.
Kaga an ƙwace har yanzu bata motsa ba.
Wallahi malam ba nake faɗa maka waɗanda ba su samu sallan ba ma Allah ya sa
Jama'a ba ai
a jana'izan ka ai ka saba waɗanda ba su samu sallan ba.
Ai da an ce mara bare bayan sallan juma'a ne kamar ai bayan da mara sa gawan mala ai sallah. Duk nan bare ma ɗauki mutanen mu.
Baba da rabu.
Wallahi dai ya tafi ta wajen Inkil.
Sai dai a tafi wani babban fili
A ce kawai ta wajen dungul ɗin kawai.
Sai da je airport, cikin airport.
Aga titin nan daga nan Daga nan daga nan har City Store ba.
Cikin airport bare ɗauka. Wallahi Ai nake faɗa maka dungul ɗin ne.
Daga nan har City Store har wajen masallacin Yakubu ta anguwan mai tafi duk
ba hanya.
Ba ai wallahi
Har yanzu buga wanda na can ba ta tsaya.
Ai yanzu duk malamin da ya zo da jikin sa ne sun yi wannan. Ina ta Allah ya saurare. Kaura da ya zo kaura da kare ta duwar ubansa da shi ma mutuwar tana kan shi. A mutuwar ta kawo da komai.
Waye kaura ne wai?
Da mutum kuwa yana ran yana kashi kai.
Azan ko zallan yawan matan nan ka samu ai.
Kai?
Musa yanci.
Wai ne kuma mutane na tana. Dan uwar kan je mutu kenan kake so ni ma.
Ya nan maka mutum da suna bai labai. Eh?
Kaga fara kuma ina ganin inda za su zo su fara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.